Kaina ya kulle, ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba bani ganewa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Ginshiƙin Dutse wanda Ummu Affan ta wallafa. An ɗaura auren Surayya da Yaya Awwal bayan turka-turkar da aka sha, inda su Yaya Awwal suka ce sai sun bincika ahalinsa. Surayya ta ce babu ruwansu dan iyayen aro ya kawo. Sun faɗa mata aure ba bincike da matsala, ta ce ita kam ta ji ta gani, a hakan take so. Bayan an ɗaura auren ne Yaya Awwal ya nuna mata soyayya, kuma kuɗi kam yana kashe mata. Ta ƙara kyau sosai da ƙiba saboda allurar da suke ta banka mata. Bayan auren da wata 2 ya fara kawo mata alhazawa har gida. Haka suke ta shan dirama, ba taɓa yarda da su ba, shi kuma bai fasa ba. Garin haka har sakinta yayi, a ranar da ya mayar da ita suka ƙara yi mata saki na biyu. A ranar kuma ya ƙara mayar da ita. Ranar da suka yi mata kankat ta ƙi yarda da wani, ya yi mata saki na uku. Ta tattara inata inata ta bar masa gida. Daman ya taɓa mata kyautar gida, takardun na hannunta, ta koma can. Nan fa ya bi ta har gidan ya ce ƙarya take yi masa, bai sake ta ba. Suka dinga rigima har gaban su Innana, suka rasa maganar wa za su ɗauka. Sun san dai Surayya ba ta ji. Daga ƙarshe ma ta maka shi a kotu. Haka suka dinga shari'a, da yake shi mai arziki ne, tuni ya bi hanyar da yake so ya samu aka warware ta. Sannan idan ya so kasancewa da ita, ko tana so ko ba ta so, sai ya biya buƙatarsa. Domin sirrinsa ne na samun ɗaukakarsa da ya daɗe yana buri a kan Surayya. Don an tabbatar masa idan ya aure ta zai zama shahararren mai arziki, kuma tuntuni ya sake ta, a haka suke zaune babu aure a tsakaninsu. Wannan dalili ne yasa suka yi baran-baran da Hindu, hatta da Hauwa yanzu ƙawancensu ya ja baya sosai. Tana fitowa daga gidansu kai tsaye gidan Nura ta wuce domin dubo 'ya'yanta. Alhamdulillah, Nura ya samu ci gaba domin sana'arsa na gwanjo ta haɓaka, yanzu dila-dila yake saukewa, kuma alhamdulillah da sana'ar ya mallaki gidan kansa, har da babur yana da shi. Haka yaransa makarantar kuɗi suke zuwa, domin ita ma Nafisa yanzu yaranta biyu, mace da namiji, gaba ɗaya ta rungume su tare da yaran Surayya bisa amana. Zulaihat ma ta yi aure tuntuni. Baba tsufa ya cin mata, sam yanzu ba ta gane mutane don idanuwanta sun rufe ba ta gani, kuma alhakin mijinta da 'ya'yansa ne duk ke bibiyarta. Su da ta wulaƙanta yanzu suke mata hidima da kulawa da lafiyarta, don Harisu yanzu ba ƙaramin arziki yayi ba, Nura ko ƙafarsa bai kamo ba a kuɗi, duk da shi ma babu laifi yana bakin ƙoƙarinsa don ganin ya kyautatawa babar, wacce yanzu idan sun zo sai dai ta fashe da kuka saboda ba ta iya kallon kowa. Surayya na isa ta yi fakin a ƙofar gidan, tana yatsuna fuska tana taunar cingam ta shiga ciki. Ta ci sa'ar samun Nura a gida, yau ya dawo da wuri. Da sallama ta shiga madaidaicin falon da suke zaune, da alamar karatu yake ƙara musu domin Ƙur'ani ne a hannunsu. Maraba lale, maman Ashir ce yau a gidan, Nafisa ta faɗa tare da bata gurin zama. A ɗarare ta zauna tana duban yaran da ko ɗagowa ba su yi ba. Sai da suka kai aya, "Ina wuni Malam Nura?" Surayya ta faɗa tana dubansa. "Lafiya," ya amsa a taƙaice. Sai lokacin ne yaran suka je gurinta don duk sun girma. Gaishe ta suka yi cike da tarbiyya, ta amsa cikin jin daɗi. Har kullum idan ta dubi yaran nan tana sake jin wani farin ciki da alfahari a zuciyarta. Kusan mintin ta 10 ta yi musu sallama, yaran ta ɗauki kuɗi ta ba su, amma babansu ya ce ba za su karɓa ba. Kallonsa ta yi yayi saurin kawar da fuska, ita ma sai ta ji ta kasa ce masa komai. A duk ranar ta zo ta ba su wani abu, ko baya nan ya dawo sai ya aiko mata da su. Tana jin zafi da takaicin hakan, amma babu yadda ta iya da shi, don ya ce yaransa ba za su ci kuɗin karuwanci ba. Har gobe Nura yana jin ƙaunar Surayya a zuciyarsa, sai dai munanan ɗabi'unta da suka fi na baya yawa suke sawa ya ji ya tsane ta. Ita kanta ta san ko gidanta ba son zuwanta yake ba, amma yaya ya iya, haka yake haƙuri saboda yaranta, kuma ya san tsakanin ɗa da mahaifi sai Allah. Za ta wuce ta kwanar gidan su Hindu ta ga dandazon mutane, gabanta ya faɗi sosai. Fakin ta yi don mutane ma sun rufe hanyar da za ta wuce. Fitowa ta yi za ta yi masifar ta saba, sai ta ga kamar Hindu ce yashi a ƙofar gidansu. Da sauri ta ƙarasa, me za ta gani? Hindu ce ƙudaje sai binta suke yi, ga wasu tsutsotsi a wajen ƙafarta. Hindu na ganin Surayya ta fashe da kuka, haka Surayya ta kama ta ta saka ta a mota sai asibiti. Ita kanta motar duk ta ɓaci, sai gurin wanki ta kai ta kafin ta dawo asibitin. Likita yana ta masifa ya ce, ga dai tsutsotsi suna gani a fili, amma an duba su a na'urar su ta nuna babu abin da ke damunta. Lokacin da Surayya ta faɗa wa Hindu, kuka ta saki tana cewa, "Kai na Surayya, na cuci kaina. Yaya Auwal, ko na ce Alhaji Lawal da Hauwa sun cuce ni, wayyo rayuwata, na shiga uku." Ta ƙarashe magana da sakin wani gigitaccen kuka.
Sarayya duk jikinta ya yi sanyi ta ce, "Wai Hindu, me ke faruwa da ke ne? Ki yi min bayani yadda zan fahimta." Hindu ta ce, "Kina gidan mijinki lokacin Hauwa ta same ni tare da yi min bayanin ita da oganta za su dinga tura ni Abuja gurin manyan alhazawa da 'yan siyasa. Ta ce zan yi arziki sosai. Kaso 2 ne kuɗin da ake biya na, oganta rabi ne rabi. Na amince saboda lokacin idanuwa na sun rufe, kuɗi kawai nake so. Bayan ta kai ni gidanta, na ga Alhaji Lawal na ruɗe. Nan suke bani labarin ai Alhaji Lawal ɗin shine yaya Auwal, sannan kuma shi ba yayanta ba ne, haɗuwar kwalta ne. Ta baro gidan da iyayenta ke aikatau ne ta tare a gidansa, domin ita ma da farko soyayya ce suka fara kafin ya fito mata a yanda yake. Suka tinga tura ni jihohi har da kudancin ƙasar nan. Ita kuma Hauwa tana lalatar ta anan har ma da wasu, dan ba mu kaɗai ba ne. Sarayya, ashe mutanen nan duk masu neman duniya ne. ‘Yan asiri ne suke ta kasancewa da ni suna samun biyan buƙatar su. Wani da ya fi kashe min kuɗi shi yake bani labari. Ya ce kuma aikinsu ya ƙare a kaina, wata za su nema ko a hanya na gansu kar in nuna na san su. Ni kam daman na ce irin manyan mutanen nan ina zan gansu a hanya. Sarayya, kwana na 2 da dawowa waɗannan halittun suka fara fito min. Tun yin na tana jurewa don har da wari nake yi kullum, masifa take tana zagi na. Yau ta fito da ni ƙofar gida wai ba za ta iya ba. Gashi tun da na faɗa wa Alhaji Lawal da Hauwa suka guje ni, ko na kira su a waya ba sa ɗauka. Sarayya, na shiga uku ne kam. Hindu ta faɗa tana sakin wani gigitaccen kuka. Ƙirjin Sarayya banda bugawa babu abin da yake yi, ta dinga kallon Hindu da jujjuya maganganunta a cikin kwanyar kanta. Hakanan ta ji wani mugun tsoro ya shige ta lokaci guda. Jiki a sanyaye ta miƙe tare da ficewa, tana jin yadda take kiran sunanta tana cewa, "Sarayya, ke ma gudu na zaki yi? Dan Allah ki dawo ki ji ƙaina." Sarayya a zuciyarta ta ce, uwar da ta haife ki ma ta guje ki, ballantana kuma ni. Duk da ta ji tausayin Hindu sosai kuma ta sa a ranta za ta nema mata lafiya iyakar ƙarfinta. Ranar haka Sarayya ta wuni ko abincin kirki kasa ci ta yi, tunanin halin da Hindu take kawai take yi. Tun magariba yaya Auwal ya zo gidan ya ce mata tafiya ce ta kama shi ta gaggawa zai tafi yanzu, amma gobe idan ya dawo akwai maganar da zai mata. Wata baƙar jaka ya miƙa mata ya ce, "Sarayya, ki ajiye min wannan ajiya mai kyau, sannan kowane ne ya zo kar ki bashi sai ni. Akwai kyauta mai kyau da zan miki muddin kika riƙe min wannan sirrin." Bin jakar ta yi da kallo tana taɓe baki, bata damu da ko menene a ciki ba, ta ajiye ta. Har ya juya ta ce, "Dama ina so zan maka maganar Hindu, ba yanzu ba Sarayya, ina sauri ne, amma idan na dawo za mu yi magana." Har ya fice ya koma dawowa ya ce, "Kar fa ki ba kowa jakar nan." "To na ji na ce aiko," ta faɗa da tsiwa, shi kuma ya fice da sauri. Firgigit ta farka daga bacci tana wani irin ihu, ga wata uwar zufa da ta wanke mata fuska har wajen wuya kamar su ta fito daga wanka. Kallo ɗaya za ka yi mata ka fahimci tana cikin tashin hankali, da alama wani mummunan mafarki ta yi. Sarayya hankalinta ya tashi har ba ta son tunawa da mafarkin da ta yi, domin gani ta yi wai ta mutu an kai ta kabari, wuta tana ci, ga wani ƙaton maciji ya fasa kai, amma haka aka saka ta a wannan kabari da wuta ke ci. Tana kuka tana ihu, babu wanda ya kula ta. Za a jefa ta kenan cikin kabarin da ta ga ya zama mata wani ƙaton rami, sai ta farka tana ihu da kururuwa. Gaba ɗaya ma sai ta ji ɗakin na juya mata. Wayarta da ta yi ƙara saman madubi ce ta ƙara firgita ta. Ta tashi da sauri tare da rarumar wayar ba tare ta lura da mai kiran nata ba. Ta amsa tana mai karawa a kunne, "To mahaifiyarki ta mutu, daman haka kike so, sai ki zuba ruwa a ƙasa ki sha. Innana ta amsa kiran mahaliccinta, ubanki ya mutu yana mai fushi da halayenki, haka uwarki ta mutu tana mai fushi da ke." Bata damu da sanin wace ce ta kira ta ba, ta zube tare da fashewa da wani irin kuka. Kafin a ɗimauce ta tashi tana rarumar takalmi da makullin mota, ta doshi hanyar fita cikin mugun tashin hankali. Tiristaja ta tsaya ganin 'yan sanda da suka shigo cikin gidan. Ko kallon su bata gama yi ba saboda dishi-dishi take gani. "Ke ce Madam Surayya?" "Eh, ni ce, me ke faruwa?" "Mun zo kama ki ne," ɗaya daga cikinsu ya faɗa tare da ciro sarƙar da suke zirawa masu laifi a hannu. "Kun zo tafiya da ni kuma? To me na yi muku? Wanne laifi na yi da za ku kama ni? Idan mun je ofis za ki ji bayani. Yanzu dai tafiya za mu yi da ke." Girgiza kai ta fara yi ta ce, "Ku yi haƙuri don Allah. Yanzu aka kira ni mahaifiyata ta rasu. Ku yi haƙuri na je na yi mata kallon ƙarshe." "Ba wannan maganar, umarni aka ba mu tafi da ke."
Kuma dole sai mun tafi tare. Suna fitowa ta ga 'yan sanda duk sun kewaye gidan nata. Tsoro mai tsanani ne ya kuma shigarta da tunanin me ke shirin faruwa da rayuwarta. Haka Surayya tana ji tana gani suka tasa ƙeyarta a motarsu sai police station. Babu abin da take sai kuka takaicin yadda innana ta mutu ba tare ta roƙi yafiyarta ba. Tabbas ta san idan ƙaddara ce yanzu ta fara cin karo da su. Fushin iyaye ba ƙaramin abu ba ne ga rayuwar 'ya'yansu. Babban takaicinta ma da bata san me ta yi ba 'yan sandan nan suka kawo ta police station. Dan suna zuwa ta fara ganin 'yan jarida a gurin. Tana sauka suka rufar mata suna mata tambayoyi. San ba ta fahimtar abin da suke cewa. 'Yan sanda ne suka yi ciki da ita, amma tambayar wani ɗan jarida ce ta sauka a kunnenta 'yan take cewa, "Madam Surayya, ta yaya aka haɗa baki da ke aka kashe babban ɗan siyasar nan Alhaji Tasi'u? An tabbatar da cewa yanzu haka kansa yana adane a hannunki. Nawa aka biya ki domin wannan babban aikin mai tarin hatsari?" Nan take ta ji 'yan hanjin cikinta sun motsa yayin da cikinta ya wani karta mata. Nan take fitsari ya fara bin kafafuwanta waɗanda ke rawa kamar ana kaɗa mazari. Ta yi matuƙar mamakin jin tuhumar da ake mata, inda a cikin gidanta aka samu kan Alhaji Tasi'u. Haka aka ƙwaƙulo jakar da Yaya Auwal ya bata ajiya wacce bata san ko menene a ciki ba. Aka ga hodar Iblis ce shaƙe. A ɓangare guda kuwa dalar Amurka ce mai tarin yawa. Kuka ta saka tana rantsa-rantse, amma hakan bai sa 'yan sandan nan sun tausaya mata ba, domin tun jiya da suka kawo ta har yau dukanta suke yi. Duk ta yi wani iri, jikinta duk shatin bugu. Ta yi kuka kamar hawayenta za su ƙare, har wani shiɗewa take yi. A ranar kwana na uku suka ce za su miƙa ta kotu, amma har zuwa ranar ta ƙi amsa laifinta, shi yasa take ta shan duka. Ganin taurin kanta yayi yawa ne, haka suka miƙa ta tare da kashaidin muddin bata amsa laifinta ba ita ce za ta sha wahala. Abin mamaki sai ta ga Yaya Auwal a kotun, nan take ta dinga nuna shi tana cewa wannan jakar tasa ce, shine ya bata ajiya, amma ba a kula ta ba, sai ma tura ta da 'yan sanda suke yi. Shi kan wani shu'umin murmushi ta ga ya sakar mata. Surayya ta fashe da kuka, a zuciyarta tana da na sanin Hauwa da ta yi, har ta silarta ta san Yaya Auwal ɗin. An yi zaman kotu amma Surayya bata amsa laifinta ba, gashi ita bata da lauya. Dole aka ɗaga ƙarar cewa kafin nan ta samo lauya. A zama na biyu ne lauyan al'umma ya tsaya mata, inda aka buga shari'a. Kusan kashe uku suna zaman kotu. A zama na huɗu ne aka yanke wa Surayya hukuncin zaman gidan kaso na shekara guda tare da horo mai tsanani. Dan ganin ba ta da gata dole ta amsa laifinta, tana ji tana gani. Haka aka ta sakeyar Surayya zuwa gidan yari. A gidan yari suka haɗu da Hauwa wacce ta bata labarin ai ita abin da Yaya Auwal ya yi mata ya fi na Surayya, don ita ta san sirrinsa. Ta ce, "Surayya, tunda na ga halin da Hindu ta tsinci kanta a ciki na shiga taitayina tare da cewa Yaya Auwal na daina harkar nan, na koma gaban iyayena na nemi gafararsu da taimakon masu gidan da suke aiki suka yafe min, na koma Islamiyya. Shine fa ya dinga bi na da bita da kulle har ya so jefa iyayena ciki. Da yake Allah ba azzalumin bawansa ba ne sai ya fitar da su, ni kuma na girbi abin da na shuka." Sarai ta fashe da kuka tare da cewa, "Gara ke Hauwa kin roki iyayenki sun yafe miki, ni kuma ranar da tawa uwar ta mutu aka kama ni." Ta kuma fashewa da wani irin kuka na tsantsar takaici da nadama. Haka rayuwarsu ta kasance cikin gidan yarin cikin takura, saboda yadda waɗanda suka fi su suke taka su san ransu ga aiki. Lokaci kankane Surayya ta lalace, ta yi wani irin mugun baki wanda ya ninka nata na baya, ta rame ta fita a hayyacinta. Gashi kullum cikin mafarkai marasa kan gado take, wai ta shiga wutar jahannama. Wannan mafarkin ya fi komai ɗaga mata hankali. Wata malama da ke musu karatu a kurkukun ta yi ma wannan maganar, inda ta dinga salati tare da tambayar ta me ta aikata har haka da take irin wannan mafarkan. Labarin rayuwarta kaf ta bata. Malamar ta ɗauki salati ta ce, "Tabbas kin aikata munanan abubuwa Surayya, haƙƙin iyaye da haƙƙin miji, haƙƙin ‘yan uwa da na al'umma, ga rashin sallah, tur da wannan mummunar ɗabi'a taki. Amma Allah ya so ki da rahama ne tun a duniya da ya fara nuna miki makomar mai mugayen ɗabi'u irin naki. Na ji miki takaici matuƙa da gaske da mahaifanki suka bar duniya ba tare da kin roƙi yafiyarsu ba, domin Allah baya yafe haƙƙin bawa akan bawansa sai idan shi bawan ne ya yafe masa." Sarai ta sanya kuka, zuciyarta ta hargitse, yanzu yaya za ta yi? Malamar ta ce, "Ki dage da ibada da kai kukanki ga Allah, ki yi dukkan abin da Allah ya so ki, ki guje wanda baya so, kin ji? Sannan kuma idan kin fita daga gidan yarin nan, duk wanda kika san kin ɓatawa ki roki afuwarsa, sai ki kusanta kanki ga mahaliccinki." Wannan malama ita ta koyar da Surayya yadda ake sallah da karatun sallah, sannan ta koya musu karatun Alƙur'ani da sirrafan addini. Kullum Surayya cikin kuka take, tana tunanin rayuwarta ta baya, yadda ta addabi kowa, iyayenta da 'yan uwanta da danginta, hatta da dangin mijinta da kishiyarta bata bar su ba, da duk wanda ta yi arangama da shi.
Wasu ta san har abada ba za ta ƙara ganin su ba, sai dai su haɗu a gurin Allah. Wannan kaɗai idan ta tuna sai ta zubar da ƙwalla. Shin ya makomarta za ta kasance gobe ƙiyama? Wuta za ta shiga ko kuwa aljanna? Allah ne masani, amma ta san bata aikata ayyukan da za a saka ta aljanna ba. Sai dai yanzu ta tashi tuƙuru domin neman aljannar ta. Ranar ta sami ‘yancin sake dawowa gida, sam yayinta ba su gane ta ba. Da ta faɗa musu ita wace ce, suka ce ta bar gidan. Dama gadonta ta yi musu terere da gore-gore sai da aka bata, yanzu ba ta da gado a ciki, don haka ta bar musu gida. Tana kuka tana ihu take cewa ku yi haƙuri, tabbas na aikata abin da za ku yi min korar da tafi wannan ma. Sai dai ku sani ba da gurin zuwa da ya wuce nan ɗin. Sannan Surayyar da kuka sani da da kuma ta yanzu suna da bambanci. Ku taimaka ku yafe min ko zan ga haske a rayuwata. Baƙin cikin ki ne ya kashe mana uwa. Babu daɗin bakin da zaki mana mu yarda da ke. Ki tashi ki fita, munafuka algunguma. Yaya Sani, ka tausaya min, ba da kowa sai ku. Oh, yanzu da kika san da hakan bayan duniya ta yi miki atishawar jaki. Yaya Awwal ya ce, hannunka baya taɓa riɓewa ka yanke ka jefar da shi. Surayya ta mu ce, babu yanda muka iya. Sani, ka dinga tunowa da wasiyar Affa. Jin maganar Yaya Awwalu ya fita ransa a ɓace, yayin da Surayya ta zube a gurin tana yi masa godiya. Ɗakin su na da ya ce ta shiga wanda aka gyara shi yanzu, yaran su mata ke kwana. Ya ce wa matarsa Nasiba ta bata abinci da ruwa. Haka ta kwana cikin yaran har da masu fitsari, amma ko a jikinta, tunda dai 'yan uwanta sun yafe mata to hakan ya fi komai faranta mata rai. Washe gari sai ga Auta ta zo da goyon ɗanta na biyu. Mardiya ma tana gari, Auta ta kira ta a waya ta ce Surayya ta dawo gida, sai ga ta ta zo. Rungumar juna suka yi suna kuka sosai. Surayya babu abin da take faɗa sai ku yafe min. Tabbas Mardiya, da a ce ina bin maganar ki da duk wannan bai faru da ni ba. Ku yafe min, fata na Allah ya sa inna na bata mutu da ni a ranta ba. Girgiza kai kawai suke yi kafin Mardiya ta ce mun yafe miki Surayya, Allah ya yafe mana baki ɗaya, ya kuma ji kan Afa da innana da kuma Kubura. Duka suka amsa da amin suna masu ƙara fashewa da kuka. Siyaya Sani da ta ba su labarin dukkan abin da ya faru sun tausaya mata matuƙa tare da yi mata nasiha da fatan gyara rayuwarta. Mardiya da Mufida gidan suka wuni suna ta hira da 'yar uwarsu sai dare suka tafi. A cikin satin Yaya Auwalu ya nemar mata makarantar matan aure. Boko ce ta yaƙi da jahilci, sannan akwai ɓangaren Islamiyya, ya mata rajista ta fara zuwa. Ashe makarantar Nafisa matar Nura ce shugabar makarantar. Wani mai kuɗi ne ya gina makarantar ya bata shugabanci saboda ƙoƙarinta da hidima da take wa addini. Domin har wani shiri na musamman aka ɗauki nauyinsa a gidan rediyo, inda take karatu da wayarwa da mata kai a ilmance. Sosai kuma shirin ke da farin jini a faɗin jihar. Sunan Ustaza Nafisa ya yi nisa, kowa ya santa. Ranar da suka haɗu sosai ta ji kunyarta ta dinga yin ƙasa da kai. Ita kam san bata gane ta ba. Ganin ta sun koyar da kai da aka tashi ta ce sabuwar zuwan nan ta tsaya. Bayan kowa ya fita ne ta dube ta ce baiwar Allah, lafiya kuwa? Naga kina ta dukar da kai ne tun ranar da na fara shigowa baki yarda mun haɗa idanuwa ba. Sarayya ta fashe da kuka tare da dukawa gaban Nafisa ta ce rayuwa kenan. Wai ni Sarayya a ce Nafisa baki gane ni ba. Dan Allah ki yi haƙuri ki yafe min abin da na yi miki. Ni ce Surayya mahaifiyar Ashir. Nafisa ta ƙura wa Surayya idanu. Tabbas bata gane ta ba sai da ta faɗa. Ta ce Allahu Akbar, Allah mai girma da iko. Yanzu maman su Ashir ke ce haka? Ke ce kika koma haka? Duniya mai ido a tsakarka, duniya gidan tsoro, wanda bai zo ta ba ma jiransa take yi. Ke duniya ina za ki da mu? Surayya ke ce kika koma haka? Wallahi ni ce malama, ki yafe min. Ni kam dama ban riƙe ki ba Surayya, Allah ya yafe mana baki ɗaya. Ai kuwa tana komawa gida ta faɗa wa Nura ta ga Surayya. Wai baban Ashir, Surayya ce ta duka a gabana tana neman yafiyata. Duniya a bar tsoro. Ban taɓa tunanin akwai ranar da Surayya za ta lalace haka ba. Kaga koyan da ta dawo? Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Tabbas Nura ya ji dawowar Surayya duk da halin da take ciki, sai da aka fesa masa har makarantar da ta koma ya ji labari, amma ba su taɓa haɗuwa ba. Ya ce haka na ji, aikin san abin duniya baya ɓoya, to Allah ya kyauta ya kuma shige mana gaba. Ya amsa da amin. Bayan kwana biyu da kansa ya ce yaran su shirya ya kai su su gaida mamansu, ai kuwa sai murna suke yi. Duka ya tasa su har da na Nafisan sai gidan su Surayya. Tabbas ta yi farin ciki da ganin yaran nata, ta rasa inda za ta saka su don murna. Su ma sosai suka sake da ita suna ta hira da faɗa mata irin yadda Nafisa ke hidimta musu. Haka ta dinga kula da su har yamma. Babansu ya zo ɗaukar su, ta fita ta gaishe shi, suna haɗa idanu ta yi ƙasa da kai, har da dukawa ta yi ta gaishe shi, ya amsa yana kallonta. Tabbas sai yanzu ne ya yarda da maganganun mutane cewa duniya ta koya wa Surayya hankali. Haka suka tafi ta bayansu da kallo, hawaye na zuba daga idanuwanta na da na sani.
Da gudu ta koma ciki tana kuka, babu wacce ta kula ta domin sun san kukan me take yi. Bayan wata 4 zuwa lokacin Surayya ta samu ilimi babu laifi domin ta mayar da hankalinta sosai. Haka kuma daman tun a gidan kaso ta ɗan tsintsinci abin da ta samu, yanzu ma ta ƙara a saman wancan. Ta ji ta gaishe da baba tare da yi mata ta'aziyyar baba da Allah ya wa rasuwa kusan shekara 1 kenan. Sannan ta roƙi yafiyarta akan dukkan abubuwan da suka faru tsakaninsu, ita ma babar ta yafe mata. Haka sun haɗu da Zulaiha sun nemi yafiyar juna, duk da dai Zulaihan bata wani sake da ita ba. Ganin babu sarki sai Allah, ta roƙi yayyanta akan su bawa Nura haƙuri ya mayar da aurensu, ta koma gaban 'ya'yanta, hankalinta zai fi kwanciya. Suka roƙe shi, ya ce su je zai yi tunani. Ganin kusan wata bai yi magana ba, ta samu baba ta roƙe ta akan ta yi masa magana. Nan ma cewa ya yi sai ya yi tunani, har wata 2 shiru, sai ta samu Sammani tana kuka tana roƙarsa. Ya ce ta yi haƙuri ta koma zai masa magana. Ko da ya same shi ya ce, Sammani, da bakinka kake cewa na mayar da Surayya bayan duk ka san munanan halayenta? Ya ce, na sani Nura, amma waccan Surayyan da nake ƙi da wannan sabuwar Surayyan suna da bambanci. Ka dubi su Al'amin ka mayar da mahaifiyarsu, su ma za su ji daɗi sosai. Gaskiya babu wannan a lissafi na. Ƙarya kake Nura, ka sani na san har yanzu kana son Surayya, ba za ka ɓoye min ba. Munanan halayenta ne har yanzu ba ka so kuma ta gyara. Dan Allah ka karɓe ta, na san za ka yi farin ciki a wannan karan. Murmushi Nura ya ce, wai nawa Surayyan nan ta biya ka ne da ka zauna kana min wannan zancen? Yanda bata biya ni ko sisi ba a lokacin da nake kushe ta saboda mugun halinta, yanzu ma bata biya ni ba nake yabanta saboda kyawawan halinta. Sammani, ka san Nafisa ta yi min halacci. Har ga Allah ba na son yin abin da za ta ga kamar ban mata adalci ba. Sammani ya ɗan yi shiru kafin ya ce, zan samu Nafisan da kaina na yi mata bayani. Nura bai kuma cewa komai ba, suka yi sallama. Lokacin da Sammani ya kammala faɗa wa Nafisa komai, fashewa ta yi da kuka. Ya ɗaura da cewa ba komai zaki duba ba sai su Aminatu. Na san kin ƙaunace su kuma kin musu tarbiyyar da ita Surayyan ba za ta iya da su ba, amma ki yi haƙuri, idan mahaifiyarsu ta dawo za su yi farin ciki da hakan. Ke kanki kin sani Surayya ta baya da ta yanzu tana da bambanci. Nafisa ta sauke ajiyar zuciya ta ce, haka ne baban Arif, ni ma ban ki ta taka ba. Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi, ya kauda dukkan sharrin zuciya da na shaiɗan a tsakaninmu. Shi kuma baban Ashir ɗin Allah ya bashi ikon kamanta adalci a tsakaninmu. Ta ƙara shi tana share hawaye, sosai zuciyarta ke mata zafi na kishi. Sai dai tana dannewa ne saboda ita mace ce mai ilimi kuma ta san ciwon kanta. ‘Yan uwan Surayya sun yi farin ciki da komawar da za ta yi gidan tsohon mijinta. Mardiya takanas ta zo ta kawo mata kayan supplement na GHT wanda ta saya a hannun Ummu Affan. Ta yi farin ciki sosai, nan ta fara amfani da su kafin ranar tarewa, domin ɗaura auren aka yi bayan sati 2 kuma sai a yi bikin tarewa. Hawa da iyayenta sun zo mata murna, inda take bata labarin ita ma ta samu miji don kusan a tare suka fito daga kurkuku. Sannan ta ɗaura da cewa iyayenta yanzu sun bar gadi, mai gidan ya saya wa babanta ƙaramin gida, ya ce ya koma ya huta, ya daɗe yana musu hidima. Hindu kuwa ciwo yana nan tattare da ita, sa'ar da ta ci yanzu ba sa bin jikinta, sai dai idan ta duka za ta yi bayan gida ko kuma ɗahara, a nan ne za su rinƙa fitowa. Tun tana jin tsoro har ta saba da su. Haka ta koma gidansu suna zaune da innarta, wacce tsautsayi ita ma ya faɗa mata. Garin son kuɗinta aka damfare ta, silar hakan ta faɗi, ciwon ɓarin jiki ya same ta. Alhaji Lawal kuwa kuma Yaya Auwal yana nan yana cin duniyarsa da tsinke, da ya rasa su Hauwa tuni ya samu wasu madadinsu. Duniya ce mai faɗi, lokacin da wani ya barta a lokacin wani ke neman ta. Irin su Yaya Auwal ba sa shiryuwa duk irin wa'azi ko karatun duniyar da za su tsinta ko kuma su ci karo da shi. Allah yana ara musu lokaci ne kafin girbar abin da za su shuka tun a gidan duniya ko kuma ranar gobe kiyama. Sarai ta koma gidan tsohon mijinta kuma masoyinta Nuriya, kamar yadda suke kiran juna. Ta rungumi yaranta da na Nafisa kuma tana yi mata biyayya daidai gwargwado. Sun haɗa kansu suna kula da mijinsu, suna tarbiyyartar da yaransu. Sarayya san bata wasa da ibada yanzu. Haka duka dukiyarta sun ba da ita sadaka saboda kuɗin ba ta hanya mai kyau suka zo ba. Duk da ita Yaya Awwal ne ke bata, amma ai shi ma ba ta hanya mai kyau ya same su ba. An yi sadaka, an kai gidan marayu da masallatai, an bawa miskinai, suna ta binta da addu'a. Yaronta Al'amin san baya ji har ya so ya ɗara Sarayya ma.
Tana ta fama da shi sosai, idan ya mata wani abu har kuka take yi. Dama an ce abin da kai sai an yi maka, faɗar Allah ce. Kuma abin mamaki yana tsoron babansa, haka ma Nafisa komai ta ce zai yi, amma Surayya bata isa ta ce da shi ba. Duk da tarbiyyar da suka samu, shi kam ya fita zakka. Gaban abokan banza, abin da bata sani ba har shaye-shaye yake yi. Idan ya mata wani abin sai ta zauna tana kuka, sai ta tuno da Affa da Innana. Dama irin zafin da suke ji kenan idan ta yi musu wani abin, tabbas sun yi haƙuri da ita. Ko 'yan kuɗi ta samu sai ta bayar sadaka, ta ce a sanya iyayenta addu'a Allah ya kai musu ladan. Alamin kuma tana masa addu'ar fatan shari'a muddin ta kai goshinta ga Ubangiji. Mai sauraro, a nan muka kawo ƙarshen karanta wannan littafi mai taken Ginshiƙin Dutse wanda Ummu Affan ta wallafa. Da fatan kun ji daɗin yadda wannan labari ya zo muku. Alkhairan da ke cikinsa Allah ya haɗa mu da su, aka san haka kuma Allah ya gafarta mana. Kuma da fatan za ku ɗauki darsan da ke ciki ku yi amfani da su. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka wajen kammalar wannan shiri, musamman Mujtaba Abdulrahman, Zainab Mai Agogo nake cewa sai mun sake haɗuwa da ku a wani sabon labarin na gaba. Wassalamu alaikum.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.